Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji 'yan tawayen da suka hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad na Siriya sun sanar da Muhammad al-Bashar a matsayin firaministan riƙon ƙwarya. Ma'aikatan ƙungiyar agaji ta White Helmet sun isa kurkukun ƙarƙashin ƙasa da ake tsare da fursunonin da gwamnatin Assad ta tsare. Rahotanni daga Zamfaran Najeriya na cewa 'yan fashin daji sun sace gwamman mutane a ƙaramar hukumar mulki ta Maradun.
Sun ɗauki mutane tun 50 da suka ɗauka tsakanin mata da maza da yara. An ɗaya faɗa da su kafin su tafi da mutanen. Amma duk da haka nan sun yi jama'a ɗan sa kai, ba wani tallafi daga gwamnati ko jami'an tsaro, kuma duk abin da muka yi a sauranci mun.
Har wa yau a Najeriya, masu ruwa da tsaki ciki har da malaman addini sun gudanar da taron tattaunawa kan yadda za a magance matsalar cin zarafin mata.
Ina ƙoƙarin jan hankali ne akan kiyayewa da kuma ma hana wannan cin zarafi na mata. Duk cin zarafin a cikin ina ake yi? Ba a cikin al'ummar ake yi ba, a gidajenmu ne, a unguwanninmu ne, zagayen masallatanmu ne da sauransu.
Za mu je ƙasar Ghana, inda a hukumance hukumar zaɓe ta ayyana tsohon shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na 2024. Ta ma za mu fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
'Yan tawayen da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad na Siriya sun ce, wato ta ce shugabanta ya gana da tsohon firaministan ƙasar domin tsara yadda za a miƙa mulki cikin sauƙi. Hakan na zuwa ne bayan hamɓararren shugaban Siriya al-Assad ya tsere zuwa Rasha a jiya Lahadi.
I've spoken to some people who work in government ministries. They've already got the call that
Wakiliyar BBC ta ce wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati da ta zanta da su sun shaida mata cewa an kira su an ce su je wajen aiki gobe. 'Yan tawayen sun naɗa ɗaya daga cikin manyan shugabannin ƙungiyar, Muhammad al-Bashir, a matsayin firaministan ƙasar na wucin gadi. 'Yan uwan 'yan siyasar da aka tsare ƙarƙashin gwamnatin Assad na ci gaba da kururuwa a kusa da gidan yari mafi muni da ke kusa da Damascus domin neman bayanai kan 'yan uwansu. Masu aikin ceto na ci gaba da ƙoƙarin ganin sun samu damar shiga ƙarƙashin ƙasar domin duba ko akwai waɗanda suka maƙale, sai dai ba su samu kowa ba. 'Yan tawayen da suka hamɓarar da gwamnati a Siriyar sun saki dubun dubatar mutane a jiya Lahadi, waɗanda yawancinsu suka yi ɗimuwa saboda daɗewa cikin kurkukun. Dubun dubatar 'yan Siriya da ke gudun hijira a Lebanon da Jordan na ci gaba da komawa gida. Sai dai akan iyakar Lebanon wasu 'yan Siriyan na yin gudun hijira zuwa Lebanon.
There are many Syrians who have lined up behind this border crossing.
Wakilin BBC ya ce wasu kuma 'yan Siriyan na ƙoƙarin shiga Lebanon ɗin, lamarin da ya tilasta aka jibge sojoji kan iyakokin. Ya ce kuma yawancin masu tserewan na yin haka ne saboda fargabar ɓarkewar rikici a Siriyar. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce dole ne a hukunta waɗanda suka aikata munanan laifuka ƙarƙashin gwamnatin Assad. Da yake jawabi a Geneva, Mr. Turk ya ce akwai babbar damar yin gwamnatin haɗaka a ƙasar. Nan gaba kaɗan ne kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai yi tattaunawar gaggawa kan lamarin Siriya, wanda Rasha ta nemi ai hakan. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanar da sanya harajin kashi 15 ga kamfanoni daga shekara mai zuwa. Dokar za ta shafi kamfanonin da ke samun ribar sama da dalar Amurka miliyan 700,000 duk shekara. Ma'aikatar kuɗin ƙasar ce ta sanar da matakin da ta ce ta yi haka ne saboda daidaita harajin ƙasar da sauran ƙasashen duniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga Siriya. 'Yan tawayen ƙasar na aikin kafa gwamnatin riko bayan sun karɓe ikon birnin Damascus tare da hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Rahotannin da ke fitowa daga Siriyar na cewa shugaban ƙungiyar Hayat Tahrir Shams yankin Idlib, wato Muhammad al-Bashir, shine zai zama firaministan riƙon ƙwarya. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'far.
Masu tayar da ƙayar bayan sun ce sun yi wa waɗanda aka tilastawa shiga soji afuwa. James Jeffrey jami'in diflomasiyya ne wanda a baya ya baiwa Shugaba Donald Trump shawara a kan Siriya a lokacin wa'adin mulkinsa na farko, kuma a yanzu yana jagorantar wani shiri kan Gabas ta Tsakiya a Cibiyar Bincike na Wilson da ke Amurka, ya ce za ta buƙaci muhimmin goyon baya domin sake gina ƙasar.
We also have to consider the need to I won't say pressure, but to play a role in shaping political development along with our partners and allies.
Ya kamata mu duba buƙatar, ba zan ce matsa lamba ba, amma mu taka rawa wajen tsara ci gaban siyasa tare da abokanmu. Ba za a iya sake gina Siriya ba sai da tallafin biliyoyin dala da kuma taimakon ƙungiyoyin agaji.
Uh, Syria cannot be rebuilt without hundreds of billions of dollars of assistance and aid from humanitarian to reconstruction.
Sai dai kuɗaɗen tallafin ba za su samu ba idan akwai rashin zaman lafiya da matsala wajen yanke shawara ko kuma idan akwai 'yan ta'adda da ke ci gaba da yawo a ƙasar.
That is not going to flow if there is chaos, if there is indecision, if there are terrorist elements still running around the country.
Birtaniya ta ce za ta duba yiwuwar cire ƙungiyar HTS, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka jagoranci kifar da gwamnatin Assad, daga jerin sunayen ƙungiyoyin 'yan ta'adda da take da shi. Wani minista a Birtaniyan ya ce hukuncin ya ta'allaka ne ga ayyukan ƙungiyar, sai dai kuma suna la'akari da cewa sun ji jagoran ƙungiyar Abu Muhammad al-Jawlani yana faɗin abubuwan da suka dace game da kare ƙananan yara da kuma mutunta haƙƙin bil'adama.
A gaida Aisha Aliyu Jafar, to bari mu nufi kuma ƙasar Ghana, inda hukumar zaɓen ƙasar ta ayyana tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama na jam'iyyar hamayya ta NDC a matsayin mutumin da ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar na 2024. A ranar Asabar ne dai aka gudanar da zaɓen shugaban kasa a Ghana, inda John Dramani Mahama ya doke mataimakin shugaban kasa Mahamudu Bawumia. To kuma kai tsaye ta wayar tarho muna tare da abokin aikinmu Usman Minjibir wanda ke birnin Accra na ƙasar Ghana. Usman, menene ƙarin bayani dangane da sakamakon zaɓen na shugaban ƙasa?
To, Badariya, duk da dai dama an riga wato shi abokin takarar John Dramani Mahama, Dr. Mahamudu Bawumia, ya riga ya saddakar ya amince da shan kaye. So ɗazu-ɗazun nan ne kuma shugabar hukumar zaɓen ta ƙasar ta Ghana, Jean Mensa, ta sanar da sakamakon zaɓen kamar haka.
I have the singular honor as the returning officer of the 2024 presidential election to declare His Excellency John Dramani Mahama as the winner of the 2024 presidential election and the president-elect of the Republic of
Abin da take cewa, ta bayyana cewar damar ta ce ta bayyana John Mahama a matsayin mutumin da ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar Ghana na 2024 a matsayin wanda ya lashe wato zaɓen. Sannan ta bayyana cewa ya samu ƙuri'u ne 6,328,397, wanda ya daidai da kaso 56.55 na gaba ɗaya ƙuri'un da aka haɗa, amma na mazaɓu 267 daga cikin 276. Inda shi kuma abokin takararsa Mahamudu Bawumia ya samu ƙuri'a 4,657,304, wanda ya samu wato kaso 41.61 na ilahirin ƙuri'un da aka kaɗa na waɗannan mazaɓu 267 daga cikin 276. Sai kuma shugaban ta ƙara
Usman, ina jin ka, to ci gaba.
Yawa, cewar akwai mazaɓu ko kuma ƙananan hukumomi guda tara waɗanda ba a haɗa da su ba, amma sai saboda an samu wasu 'yan hargitse-hargitse haka, sai ta ce ko da an samu waɗannan ƙuri'un an ba wa wanda ya zo na biyun, ba zai kamo ƙuri'un wanda ya zo na ɗaya ba, saboda haka wannan ba zai wani tasiri ba, shi yasa ma suka wato ayyana mutumin da ya lashe zaɓen.
Ina batun kuma sakamakon 'yan majalisar dokokin ƙasar har guda 276?
To ita shugabar hukumar ta ce wannan za a sanar ne a matakin ƙananan hukumomi, kuma kawo yanzu duk da cewa ba ita hukumar ce ta sanar ba, amma alƙaluma sahihai suna nuna cewar ita jam'iyya ta hamayya ta NDC ta John Dramani Mahama ta ɗau hanyar kusan lashe fiye da 180, wanda hakan ya ba wa shi John Mahama damar wato samun rinjaye a majalisar dokoki. Kin ga kenan zai iya mulkin sa ba tare da samun cikas ba.
Ko zababben shugaba John Dramani Mahama ya yi wani jawabi ko ya ce wani abu kawo yanzu?
To gaskiya yanzu dakon da jama'a, ɗaruruwan jama'a suke yi kenan, musamman magoya bayan jam'iyyar NDC, tun bayan sanarwar suka yi dafifi suka runtuma zuwa gidansa. Yanzu abin da ake jira ya zo ya ba wa mutane jawabi dangane da ya nuna shi ma farin cikinsa, sannan ya tattauna da su, ya kuma nanata irin alƙawuran da ya zai aikata su.
To muna godiya Usman Minjibir, sai na ce Allah ya huta gajiya. Abokin aikinmu kenan Usman Minjibir daga birnin Accra na ƙasar Ghana. To kuma dawo Najeriya, inda rahotanni daga jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ke cewa wasu 'yan bindiga sun sace fiye da mutum 50 a ƙauyen Gidan Mai Danko da ke ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Daga cikin waɗanda maharan suka yi garkuwa da su dai galibi matan aure ne da kuma yara ƙanana. Kuma 'yan bindigar sun mamaye ƙauyen ne a daren jiya, inda suka kwashe fiye da sa'o'i 2 suna ɗauki ba daɗi da 'yan sa kai kafin daga bisani kuma su fi ƙarfin su. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan bindigar sun mamaye ƙauyen, inda suka yi awon gaba da waɗannan adadi na jama'a da suka haɗa da mata da ƙananan yara a cikin yanayi irin wannan da ake sheka sanyin hunturu zuwa wani wuri da ba a sani ba. Wannan da ya nemi a sake sunansa bisa dalilan tsaro ya ce maharan na ɗauke da muggan makamai na zamani lokacin da suka afka ƙauyen da misalin ƙarfe 1 na daren jiya.
Sunan ƙauyen Gidan Mai Danko, nan ƙaramar hukumar mulkin Maradun, mazaɓar Gidan Goga, ƙauye ne kusa Kakin Dawa yake. Sun ɗauki mutane tun 50 da suka ɗauka tsakanin mata da maza da yara. An ɗaya faɗa da su kafin su tafi da mutanen, amma duk da haka nan sun rinjaye jama'a 'yan sa kai.
Wani hali ake ciki a garin yanzu? Kun samu tallafi daga jami'an tsaro kamar sun bi sawunsu?
Ba wani tallafi daga gwamnati ko jami'an tsaro, kuma duk abin da muka yi a sarranci mun yi na ganin an kama ɗauki, amma har yanzu shiru. Amma muna ƙara kuka har yanzu a kai mana ɗauki, domin jama'ar garin yanzu gaba ɗaya magarin ya watsi, an ba kwana cikin garin.
Baya ga haka ma, al'ummar garin da na zanta da su sun ce babu labarin 'yan bindigar sun kashe wani, amma dai sun ɗauki mutane ciki har da matan aure da 'yan mata. Sun kuma roƙi gwamnatin jihar ta Zamfara da taimaka musu wajen gano waɗanda maharan suka yi garkuwa da su tare da samar da tsaro a yankin.
Gaskiya an ɗauki mutane da dama manya. Akasarin su mata ne da ƙananan yara. Kimanin mutum 55. An shata awa 2 ana ɗauki ba daɗi da mutanen nan, babu wasu ma'aikata da suka kawo mana tallafi ko daga wani ɓangare.
Ta ce kamar ana ɗauki bari'i da su, su wane ne suka fafata da waɗannan mahara?
Mutanen ƙasa ne, ma'ana yan gari hakan nan ne ga wayanda suka tashi domin su ƙoƙarin kare kansu.
Da yake wannan lamarin ya faru tun a daren da ya gabata, ko zuwa yanzu su waɗannan 'yan bindigar sun kai ga tuntuɓar 'yan uwan waɗannan mutanen?
Gaskiya har ila yanzu dai ba a samu wani magana da su ba wanda za a ce gashi sun kira ko sun buƙaci wani abu wanda za a yi musu to dalilin ɗaukar wannan mutanen da suka yi.
To yanzu wani hali ake ciki a wannan garin naku?
Har yanzu dai muna nan cikin halin tsoro da fargaba, wasu ma suna ɗan guje-guje suna komawa wasu garuruwa, amma kusan dai a ce duka kan wajen inda suke koma ma babu wani tsaro wanda za a ce gashi ba mu da matsala da take ci mana tuwo a ƙwarya irin wannan matsala ta tsaro.
Na tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara ta wayar tarho, sai dai hakan ya ci tura, kuma har kawo haɗa wannan rahoton ban samu bayani daga gare su ba. Jihar Zamfara dai da ke arewa maso yammacin Najeriya na sahun gaba a cikin jihohin da ke matuƙar fama da kangin tsaro, inda 'yan bindiga ke cin karensu ba babbaka. Ana ganin wannan garkuwa da mutane har fiye da 50 da waɗannan mahara suka yi na daga cikin hari mafi muni na baya-bayan nan da suka kaddamar a jihar, da kuma ake ganin tamkar arashi ne ga mahukunta a matakin jiha da tarayya da maharan ke ci gaba da auna ƙarfin su. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda babbar kotun jihar Ekiti ta bayar da belin Dele Farotimi, wato fitaccen ɗan fafutukar kare haƙƙin bil'adama kuma lauya. An ƙaƙaba masa sharuɗan beli masu tsauri, inda aka buƙaci biyan kuɗin beli har naira miliyan 50 da shaidar wanda zai tsaya masa. Haka kuma dole ne wanda aka lamuncewa belin nasa ya mallaki kadara cikin jihar, wani lamari da ke ƙara haifar da sarƙaƙiya kan sakinsa. Ana zargin sa ne dai da yi wa babban lauyan nan, wato Afe Babalola, kasafin haɗa baki da kotun koli kan wasu shari'un da aka gudanar a ƙasar. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Sauran sharuɗan belin da babbar kotun jihar Ekiti ta bayar kan fitaccen ɗan rajin kare haƙƙin bil'adaman Dele Farotimi sun haɗa da cewa wanda zai tsaya bayar da belinsa dole ne ya kasance mazaunin jihar Ekiti ne, kuma ya mallaki takardar biyan haraji na shekaru 3 tare da wata kadara a cikin jihar. Wanda dai ya haɗa da sharɗin bayar da belinsa kan naira miliyan 50. Shi ma wanda ake kara Dele Farotimi zai bayar da fasfo ɗinsa ƙarƙashin kulawar babbar kotun. Biyan kuɗin belin da yi na zuwa ne domin tabbatar da cewa wanda ake tuhuma zai ci gaba da halartar zaman kotun.
An gurfanar da Farotimi a gaban kotun sakamakon zargin ɓata suna da Chief Afe Babalola, wani babban lauyan Najeriya mai shekaru 95, cewa Farotimi ya ɓata masa suna a wani littafin da ya wallafa mai suna Najeriya da tsarin shari'arta. Kama Farotimi dai ya janyo cece kuce a faɗin ƙasar, inda ƙungiyoyin fafutukar kare haƙƙin bil'adama da dama da fitattun 'yan siyasa kamar Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP a shekarar ta 2023, da Mr. Peter Obi, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour, da kuma ƙungiyar lauyoyin Najeriya, wanda suka buƙaci a gaggauta sake Farotimi. Masu fafutukar sun zargin gwamnati da cewa ana neman amfani da sashen wasu dokoki domin toshe baki masu suka da kuma yadda ake daƙile 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙasar. Yayin da za a ci gaba da shari'ar da ake yi wa Farotimi, mai yiwuwa ne ta ja hankali 'yan Najeriya game da makomar 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma abin da zai biyo baya sakamakon martanin da 'yan ƙasar a nan gaba za su mayar kan masu riƙe da madafun iko. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Ekiti sun kama Farotimi a ranar Talata ta gabata a Legas bisa zargin ƙaharu da ya shafi bata suna ta yanar gizo. Yanzu haka dai babbar kotun jihar Ekiti ta ɗage sauraron karar zuwa ranar 29 ga watan Janairu shekara ta 2025. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Lagos 'yan Najeriya da Tilaberi a Jamhuriyar Nijar agogo na ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kwata. 11 saura kwata kenan a birnin Aleppo na ƙasar Siriya. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Yau ce ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta keɓe ranar 9 ga watan Disamba a kowace shekara da nufin faɗakar da mutane illar cin hanci da kuma ƙalubalen da ke tattare da hakan. Ƙasashe da dama, ciki har da Najeriya dai, sun yi dokoki da ɗaukar matakan magance wannan matsalar. Dr. Umar Yakubu shine shugaban cibiyar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, wato Center for Fiscal Transparency and Public Integrity. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Kowane ƙasa tana fito ga abubuwan da ta yi bisa ga cin hanci da rashawa. To mu a Najeriya, kamar yadda ka sani, akwai yadda suke aunawa kan dokoki, dokoki muna da su, babu laifi. In ana maganar hukumomin da za su amfani da wannan dokokin, su ma muna da su. Abin da muka rasa ko ba mu cika ƙoƙari ba shine akan amfani da wannan dokokin da hukumomin su aikata aikinsu saboda su yaƙi cin hanci da rashawa. Gaskiya ana ƙoƙari ta wasu fanni, kuma wasu fannin ba a ƙoƙari. Kaga kamar wurin yadda ake dawo da kuɗaɗe daga ƙasashen waje, kowane duk duniya an san da mu ana ƙoƙari a wannan. Amma dole ka lura cewa dalilin da muke ƙoƙari shine kuɗin da ke fita ne zuwa ƙasashen waje ya yi yawa. Shi sa ka ga mu kuɗaɗe ana dawowa da su. Wanda ke sa kuɗaɗe su dinga fita da yawa zuwa ƙasashen waje shi ya kamata a daina ko a rage su. To kaga a wannan fannin ba ma ƙoƙari. Wurin hukunta manya wanda ake ce musu politically exposed persons, to gwamnoni ko tsofaffin gwamnoni ko tsofaffin sanata ko wasu abubuwa haka, yawanci su zaka ga ba a hukunta su. Yawanci ƙanana kawai ake hukunta. To irin wannan abubuwan ma ana lura a kan shi a san ko kana ƙoƙari ko ba a ƙoƙari.
Ana iya cewa gwamnati na wani ƙoƙari ko har yanzu dai ƙoƙarin da take wajen cin hanci da rashawa bai kai inda ake tsammani ba?
A gaskiya irin tsarin mulkin da ke Najeriya, su hukumomi kamar ICPC da EFCC za su iya iyakan ƙoƙarin su ne daidai ga yanda shi kamar shugaban ƙasa yake so su yi. Idan ka ga ana nasara sosai, to shugaban ƙasa ya sa ido yana so a wannan yaƙi na cin hanci da rashawa. In ka ga ba sa ƙoƙari, saboda duk suna da abubuwan da suke buƙata su yi ƙoƙari. To amma sai shugaban ƙasa ya dafa musu baya, wasu hukumomi kuma da su majalisa, ya nuna cewa wannan yaƙin nashi ne. To in ya nuna wannan yaƙin nashi ne, zaka ga bambanci. Amma a yanzu bambancin gaskiya babu yawa.
A matsayin ku na ƙungiyoyin gwagwarmaya da cin hanci da rashawa na fararen hula, wane ƙoƙari kuke yi wajen gwagwarmayar cin hanci da rashawa a Najeriya?
Iyaka aikinmu na ɗaya faɗakar da jama'a kan illan cin hanci da rashawa. Maimakon mu ce ma mutane an ɗauka musu kuɗi kaza, sai mu ce a wannan kuɗin da aka ɗauka dalilin da babu wannan asibitin ne, dalilin da babu wannan makarantar, ko duk wani rashin tsaro da ka sani dalilin matsalar cin hanci da rashawa ne. Na biyu, muna ɗauko hikimomi da yawa, mu ma muna tsara namu na cikin gida. Akwai wanda muke ce mata Transparency and Integrity Index, wanda muke auna su duk wannan hukumomi, duk ma'aikatun tarayya da na jiha, mu Akwai wasu abubuwa wanda suna bayyanawa a shafinsu na yanar gizo, saboda in ana yawan bayani a yanar gizo za ka ga duk yana rage cin hanci da rashawa. Wato ma'ana transparency shi ke ragewa. To mu duk muna tura abubuwa na transparency ne saboda a bayyana abu, duk abin da ya kamata a bayyana shi ya fito ba sirri a cikinta, ya kamata a bayyana shi ne muke tura su kuma suna yi. A nan kuma wasu suna ƙoƙari kama na tarayya, amma na jihohi gaskiya ba sa ƙoƙari da ƙananan hukumomi.
Dr. Umar Yakubu kenan, shugaban cibiyar da ke gwagwarmaya da cin hanci da rashawa a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, amma a jihar Kano, inda ake ci gaba da tattaunawa tsakanin manyan malaman addinin Musulunci da ƙwararru a Jami'ar Bayero domin lalubo hanyoyin da za a magance matsalar cin zarafin mata tsakanin al'umma. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Cibiyar wadda ke Jami'ar Bayero Kano da haɗin gwiwar Cibiyar Binciken Ayyukan Raya Ƙasa sun gudanar da wani bincike inda suka gano cewa cin zarafin da ake yi wa mata na ƙaruwa. Saboda haka suka shirya tattaunawa ta ƙasa kan gudunmawar jagororin Musulunci wajen kare cin zarafin jinsi a arewacin Najeriya. Dr. Hassan Aliyu Karofi, darakta ne a cibiyar, kuma ya shaida min cewa suna haɗa malamai daga jihohin Kano da Kaduna da Zamfara da kuma Jigawa su kai su manyan ƙasashen musulmai su tattauna da manyan malamai akan abin da Musulunci ya ce game da haƙoƙin mata.
Idan sun tattauna za su dawo Najeriya, yadda za su wayar ma mutane kai a hudubobinsu na masallatan Juma'a, wa'azozinsu da kuma wasu abubuwa da su da kansu suke ganin idan suka yi zai taimaka wajen wayar ma al'umma kai su gane cewa Musulunci shi ne fa ya fara kare haƙƙin mace, ba wai magana ce ta Turawa ba, magana ce ta addinin Musulunci. Saboda Allah Ta'ala da Manzo sallallahu alaihi wa sallam sun ma nuna cewa duk namijin da matar shi ta zama ta fi farin ciki da shi, to wannan namiji shi ne mafi alkhairi. To wannan alkhairin da Allah ya ba mu na ƴa mace, ko a matsayin ƴanmu, ko a matsayin matanmu, ko a matsayin ƙanwarmu, ko a matsayin uwarmu, ba ƙaramar rahama ba ce. Saboda haka dole kare haƙƙinta da kyautata mata ya zama dole. Bai kamata a ce al'umma ta musulmi wanda take da irin wannan tanade-tanaden kuma tana cin zarafin mace ba.
Taron na kwana 2 ya haɗa ƙwararru inda ake gabatar da lakcoci kan muhimmancin kare haƙƙin mata ta fuskar addinin Musulunci. Farfesa Aisha Abdu Ismail na daga cikin masu gabatar da maƙala.
Alhamdulillah, ita wannan maƙalar tawa ina ƙoƙarin jan hankali ne akan mahimmancin al'umma a wajen kiyayewa da kuma ma hana wannan cin zarafi na mata. Duk abin da za ka yi idan baka haɗa da al'umma ba, to ba za ka samu yadda kake so ba, saboda shi cin zarafin a cikin ina ake yi? Ba a cikin al'ummar ake yi ba, a gidajenmu ne, a unguwanninmu ne, zagayen masallatanmu ne da sauransu. Saboda haka muna buƙatar iyayenmu, shugabanni, masu unguwanni, limamai da sauransu su fahimci abin kuma sannan su sa hannu su yi mana jagora wajen magance wannan masifa da ta shigo cikin.
Kowane irin alfanu za a samu idan aka kawar da cin zarafin mata a cikin al'umma? Har wa yau ga Farfesa Aisha.
To na ɗaya dai kaga wannan matsalar tana ɓata harkokin iyali. Yanzu idan aka samu babu wannan matsalar, za a samu cikakken iyali mai inganci wadda wacce za a aura da wanda shi zai aura da sauransu, za a samu inganci a cikin iyali. To kuma menene ginshiƙin al'umma? Iyali wanda yake mai inganci, wanda zai ba da cikakkiyar tarbiyya. Idan baka da tarbiyya, zaka iya ba da tarbiyya? To wani sa'in idan an shiga cikin irin wannan daga cin zarafi, wani sai ya balle, wani kuma an ɓata mishi ko an ɓata mata rayuwa gaba ɗaya, yanda tunaninta da ci gabanta da sauransu ya riga ya durƙushe. To idan ko an samu an hana wannan abun, ba ka ga waɗannan abubuwan su kuma za su samu ci gaba. Ba za a samu durƙushewar ci gaba ba, ba za a samu ƙwaƙwalwa ta zama tana cikin tashin hankali da sauransu ba.
Cibiyar bunƙasa cigaban zamani ta Musulunci da tattaunawa tsakanin addinai ta Jami'ar Bayero Kano dai ta jaddada cewa babban burinta shine al'umma su ƙara fahimtar cewa shi aure da kuma mata wata albarka ce da rahama ga al'umma da ya kamata a riƙe su da muhimmanci sannan a kyautata musu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To al'ummar Najeriya na ci gaba da kokawa kan irin halin matsin rayuwa da ƙasar ta tsinci kanta ciki, inda har ta kai wasu ba sa iya zuwa asibitin gwamnati domin samun ingantaccen kiwon lafiya sakamakon rashin isassun kuɗaɗe. Daga jihar Nasarawa, Ahmad Wakili ya yi mana nazari, ga kuma rahotonsa.
Magungunan gargajiya na ci gaba da yin tasiri a wajen 'yan Najeriya. Hakan dai ya kasance ne sakamakon matsin tattalin arziki da kuma matsin rayuwa da ya sa jama'a da dama ba sa iya zuwa asibitin gwamnati. Hakan ne ya sa kuma na bi titunan mararrabar Gurku da ke ƙaramar hukumar Karu a jihar Nasarawa don jin ra'ayoyin wasu mazauna yankin.
Sunana Sadiq Ekoli. Rayuwa ta yi tsada yanzu. An ka tafi asibiti ka sai kati kusan 2,000, kuɗin ganin likita 2,000, gaba ɗaya zazzaɓi ne ke damun ka. Ba a je ga samun magani ba ka kashe kuɗi ya kai kusan 4,000 ka magani ba. A zo a sake baka magani ka samo bil ɗin kusan 10,000 wani abu. Idan ka dawo gida ka sha magani maka ga zazzaɓi bai warke ba. Ana nan an koma gidan jiya. To ya za mu yi ba za mu koma gargajiya ba? Darbejiya kyauta ne, ganyen gwanda kyauta ne, ganyen mangwaro kyauta ne. Haɗa su ka dafa ka yi sarace ka sha ka samu sauƙi. Ka ƙirga mutum 10, tara daga cikinsu ko bakwai za su ce maka maganin bai musu aiki ba, sun komo gargajiya.
Na sha maganin asibiti, bayan kwana 2 kuma zazzaɓi ya sake dawowa. Wani dattijo ya haɗa min magunguna wanda ya danganci ganyen gwanda, ganyen ayaba, ganyen mangoro, ganyen dogon yaro aka dafa, na zo na yi sirace, na yi wanka, na sha. Da safe na tashi garau.
Baba Suleiman, abin da ya sa ba na son zuwa da iyali na asibiti, tsadar rayuwarmu ne ta kasance. Kar ka zo ka sai da hasinka, ka je asibitin ba saukin da aka samu ba, ba hasin da ka saidan kake da shi ba. A misalance an yi fama da kansa, wannan asibiti dai ba a samu tallafi ta gefen shi. Wani mai ba da maganin gargajiya aka je aka same shi ya taimaka.
Dai kicibis da Malam Yusuf Umar Madunka, birnin Kebbi. Mai sai da magungunan gargajiya ne a kusa da babban asibitin tarayya da ke mararrabar, inda na tambaye shi yadda kasuwar maganin gargajiyar ke tafiya.
Tana tafiya sosai. Da ina sai da roba ₦50 har na kuma ₦100, yanzu ba 200 ma nake sai da musu yanzu roba, kuma ina samun 12,000, 14,000 a wuni in Allah ya yarda. A kowane rana a kiyasta da zan yi sama da mutum 20 suna zuwa wuri na.
Ga mu nan kusa da asibiti, na ganka da mutane, ba su shiga asibitin ba ne?
Wani ma ya bani labarin cewar ya je asibiti akan damuwarsa ciwon sanyi da ke fidda farin ruwa, ai mai allurai, ai mai allurai, abin sai a hankali, kuma Allah ya yarda na ba da magani ya zo yana mun godiya.
Na kuma garzaya babban asibitin Wuse Zone 4 da ke babban birnin tarayya Abuja, inda na zanta da Dr. Muktar Buba Aliyu domin jin ko akwai illa tattare da shan magungunan gargajiya?
Da yawa waɗanda suke ba da maganin gargajiya, mutum ba zai fita ya ce ma ga ainihin abin da aka sa a cikin wannan maganin ba, ba zai ce ma ga illa da wannan maganin zai iya kawowa ba. Sai ka ga mutum ya zo asibiti ƙoda ya samu matsala ko hanta ta samu matsala don shan maganin gargajiya. Bambancin wannan da maganin asibiti shi komai da likita zai rubuta ma, zai rubuta ma yadda ya kamata ka sha. Kaga ba haka ne maganin gargajiya yake ba. Wannan yanayin cire subsidy da aka yi da ƙarin kuɗin mai, sai ka ga magungunan asibitin sun ƙara tsada. Maganin 5,000 ya zama 20,000 yanzu. Dole ne gwamnati ta duba ta sa tallafi a kai, don in ba haka ba gwamnati da kanta za ta ɓadda kuɗi don nema wa mutane lafiya in an samu cututtuka wanda magani irin na gargajiya kan iya haifarwa.
Abun dubawa a nan shine ko yaushe gwamnatin Najeriya za ta cika alkawuran da ta yi wa al'ummata don samar da cikakken kiwon lafiya ga al'ummar ƙasar. Duk da dai wasu gwamnatocin jihohin ƙasar na cewa suna iya ƙoƙarinsu na ganin sun agaza wa al'ummarsu da ingantacciyar kiwon lafiya. Wasu masana kuwa gani suke kamata yayi a ce a yanzu dambun ya ji mai saboda irin kuɗaɗen da ake kwararawa a ɓangaren lafiya wani shekara. Ahmad Wakili, sashin Hausa na BBC daga mararrabar Gurku, jihar Nasarawa a Najeriya.
Sai kuma labaran wasanni ga Muhammad Abdu.
Wani rahoto na cewar an kammala sauraron tuhumar da ake yi wa Manchester City kan karya dokar Premier League sama da 100. Tun cikin watan Satumba aka fara sauraron karar bayan da aka tuhumi ƙungiyar a Fabrairun bara da cewa ta karya dokar kashe kuɗi daidai samu da kasa bayar da haɗin kai ga masu yin bincike. City ta musanta zargin da ake mata, ana sa ran za a yanke hukunci a shekarar baɗi. Dan wasan Liverpool Diogo Jota da mai tsaron raga Alisson Becker sun yi atisaye a yau Litinin a shirin da ƙungiyar ke yi na buga Champions League a gidan Girona gobe Talata. Rabon da Jota ya taka leda tun raunin da ya ji a ƙirji a wasan Chelsea a cikin Oktoba, wanda ya hutun wasa 10. Shi kuwa Alisson ya ji rauni kwana 5 kafin na Jota fafata da Crystal Palace. Liverpool ta je Spaniya buga gasar ta zakaran Turai ba tare da Ibrahim Konate ba. Da Conor Bradley da Kostas Tsimikas waɗanda ake hasashen sai a Janairu za su koma fagen daga.
Mai tsaron bayan Tottenham Cristian Romero ya ce koci Ange Postecoglou ƙwararre ne. Ya ƙara da cewar 'yan wasa na jin daɗin yadda yake horar da su ta maula. To sai dai ana ta caccakar kocin kan salon da yake koyarwa a fannin taka leda, inda ƙungiyar ke fuskantar ƙalubale a karawar da take a kakan nan. Tottenham ta yi kasan teburi zuwa mataki na 11 a Premier League bayan rashin nasara biyu a jere a hannun Bournemouth da kuma Chelsea. Daga ƙarshe, tsohon ɗan wasan Manchester United Nani ya sanar da yin ritaya daga taka leda a matakin ƙwararren ɗan wasa mai shekara 38. Ya rataye takalmansa a Club Estrela Amadora da ke garinsu. Ɗan ƙasar Portugal ya buga ta mola babbar gasar ƙwallon ƙafa ta Turkiya da Spaniya da Italiya da Australia da kuma Amurka. Sir Alex Ferguson ne ya ɗauko Nani a 2007 daga Sporting ta Portugal. Nani ya bar Old Trafford zuwa Fenerbahce a 2015, ya buga ƙungiyoyi 10 ta mola kaka 19 da ya a matakin ƙwararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa. Kafin fara kakan nan ya saka hannu a kan yarjejeniyar ƙungiyar ta garinsu.
Ta gaida Muhammad Abdu labarin wasanni. Idan ku je shafinmu na intanet bbchausa.com, labarinmu shine, wato babban labarinmu shine John Mahama ya lashe zaɓen shugaban Ghana a hukumance. Akwai kuma sauran labaran wasanni da kuma waɗansu labaran da muka wallafa. A gaida Abdu Halilu da ya haɗa shirin da kuma Fatahu Muhammad da ya haɗa mana sauti, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC. Mu kwana lafiya.